Hankulan mutane da dama fa sun karkata zuwa ƙasar Isra'ila yayin da wani babban abin al'ajabi yake shirin faruwa, ko in ce ma ya faru. Wani babban tafki a cikin gidan ƙasar Isra'ila, wato Algalili, ya fara juyewa zuwa komawa launin jini. Babban abin da masana a cikin littafin Yahudawa ke alamta cewa wata alama ce ta babban fishi daga Ubangiji wanda ake zuwa a matsayin gargaɗi ga waɗansu mutane wanda suka kasance azzalumai. Idan muka koma a cikin sura, a cikin ayar Qur'ani, cikin suratul Al-Araf aya ta 136, Ubangiji ya faɗa cewa mun tura musu da fari, sannan muka tura musu da kwaɗi, sannan muka tura musu da ƙwarƙwata a matsayin gargaɗi tare da juyewar launin koginsu zuwa jini, biyo bayan abin da suka kasance suna aikatawa na zalunci tare da girman kai cikin suratul Al-Araf. Wannan ya kasance har a cikin littafin Yahudawa cewa ya kasance sainin ko kuma wata alama wadda Ubangiji yake turawa a duk lokacin da yake fishi da wasu bayinsa akan wani babban zalunci da suke aikatawa. Izuwa yanzu dai hankalin masana da dama ya koma izuwa ɓangaren, yayin da masu sharhi ke ta alamta ganin yanayin sauyawar tafkin zuwa launin jini. So amma a wani labarin guda ɗaya fa, 'yan jarida da dama sun shiga cikin zanga-zangar da ake gudanarwa a cikin yankunan Gaza, inda 'yan jarida masu zanga-zanga sai kasance ma'aikatan gidan talabijin na Al Jazeera. Zanga-zangar tasu ta biyo bayan kisan waɗansu mutum biyar wanda ƙasar Isra'ila ta zartar a daren jiya, wanda ta zarge su da laifin leƙen asiri da kuma ayyuka da ƙungiyar Hamas, zargin da har yanzu mahukuntan ba su iya ba da ƙwaƙwarar hujja akan kisan 'yan jaridan guda biyar ba. Sai dai a wani ɓangare guda, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa wajibi ne dukkanin waɗanda ke zaune masu kwana a gefunan titina, ma'ana homeless people, da wajibi ne su bar dukkanin yankunan babban birnin mulkin ƙasar, wato Washington DC, inda ya ce a dokar ƙasa ko kuma a yanayin tsari na babban birni bai kamata a ce akwai mabarata masu zama waɗanda suke zama suke kwana akan hanyoyi da ta cewa wajibi ne dukkanin waɗanda ke zama tare da kwana a gefunan titina na babban birnin na Washington DC wajibi ne su ƙaura daga babban birnin zuwa wasu guraren a cikin. So amma fa a wani ci gaban fa, biyo bayan kafewa da ƙasar Isra'ila ta yi na ci gaba da yin kisan kiyashi a yankunan Gaza, ƙasar Norway a wannan rana ta janye daga wani kwantiragi da ta shiga da wasu manya-manyan kamfanonin ƙasar Isra'ila har guda 11, inda ta ayyana ɗaukan matakin nata a matsayin wani yanki na tausayawa ga al'ummar Falasɗinawa biyo bayan ci gaba da kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila take yi a yankunan na Gaza. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya zargi shirye-shiryen da shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila ke yi a halin yanzu a matsayin wani abu wanda zai kawo ƙara fantsamar yaƙi a yankunan Gaza, inda ya ce za a shiga yaƙin da ba shi da lokacin ranar kawo ƙarshensa a cikin shirin mamayar da shugaban ƙasar ta Isra'ila yake yunƙurin aiwatarwa a yankunan zirin Gaza. Ministan tsaron ƙasar Italiya, wato Italy, ya zargi hukumomi a ƙasar Isra'ila da cewa sun rasa hayyacinsu ko kuma sun fita daga hayyacinsu a matsayin abubuwan da suke aiwatarwa na yaƙi, na laifukan yaƙi, inda ya ayyana cewa wannan abin ya saba da ɗabi'antaka ta mutane masu tausayi. Kafar watsa labarai da talabijin ta Al Jazeera ta fito ta yi Allah wadai da kisan ma'aikatanta wanda ƙasar Isra'ila ta yi a matsayin wani abu na take haƙƙin ɗan adam da karya dokokin 'yan jarida na duniya. Idan muka dawo na gida Najeriya kuma, fadar shugaban ƙasa Tinubu ta musanta raɗe-raɗin da ake yi a kan rashin lafiyar shugaban ƙasar, inda ta ayyana cewa shugaban ƙasar yana nan lafiya lau. Dalilin da yasa ba a ganin sa a fili ko a taron jama'a ko kuma cikin ofishinsa ya kasance shugaban ƙasar yana da manyan-manyan ayyukan da yake gudanarwa a ofis ɗinsa wanda yake gida, wanda yake cikin bila a taƙaice. Shi dai zargi akan rashin lafiyar shugaban ƙasar ya biyo bayan wani bincike da hukumar 'yan jarida na duniya ta wallafa. Sai dai a nan gidan Najeriya, fada shugaban kasa ta fito ta alamta tare da ƙaryata zargin, inda tabbatar da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana nan lafiya lau. Chief Army of Staff General Asim Munir na ƙasar Pakistan ya kai wata ƙwarya-ƙwaryar ziyara ƙasar Amurka, inda ya gana da ministan tsaro na ƙasar. Wannan ziyara fa tana ci gaba tana nuna alamta alamar bunƙasar diplomatic, ma'ana siyasar ƙasa da ƙasa, domin inganta siyasar ƙasashen guda biyu. Ƙasar Australia a wannan rana ta shiga jerin ƙasashen da ke yunƙurin ayyana Gaza a matsayin yanki mai cin gashin kansa Nan da watan Satumba a cikin taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za mu shiga.